Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu muku bayani ne akan hanyoyin da ake bi domin buɗe email da kuma yadda za ka bi domin ka tura email zuwa ga wani wanda kake so ka aika wa saƙo. Kamar yadda muka sani, idan aka ce mail ana nufin hanyar tura saƙo zuwa ga wani a lokacin da kake so, yadda saƙon zai isa gare shi. Lokacin da aka introducing technology na internet, sai ya zamana an samar da email, wanda E ɗin nan tana nufin electronic mail, wacce za ta baka damar tura saƙo zuwa ga duk wanda kake so ka turawa ta hanyar amfani da internet. Sai kuma daga baya sai aka samu ci gaba na introducing Google, wanda daga nan ne sai aka samar da Gmail, wanda shi kuma yana nufin Google Mail. Gmail da email duk abu ɗaya ne, sai dai hanyar da za a tura ne shi wannan za ka yi amfani da manhaja ta Google kenan. Bayan shi akwai hanyoyin tura saƙo kamar Yahoo, Hotmail da sauran hanyoyi. To amma mafi shahara, wacce tafi kowace shahara yanzu, ita ce Gmail. To yanda ake buɗe wannan Gmail ɗin shine hanyar da za mu nuna muku yanzu. Da farko idan mutum ya siyi wayar shi dama ko kuma ya buɗe wayar shi, za su nuna mai lalle ba zai samu damar shiga application store ba ko Play Store ba, dole sai ya ɗora mata wannan Gmail ɗin, shi zai ba shi damar accessing application tare da downloading ɗinsu. Saboda haka idan mutum yana da shi kuma a kai, to zai nuna masa kamar yadda zai nuna min. Da farko in ya shiga manhajar Gmail, zai da kawo shi nan gurin ne inda zai ga Google shine Gmail, ga Outlook da Hotmail da Live, su ma hanyoyi ne na tura saƙo na email, ga kuma Yahoo shi ma kamar yadda na yi bayani a bayani na da ya gabata. To yanzu dai mu za mu yi amfani da wannan Google ɗin ne, tunda na ce Gmail za mu buɗe. Da farko bayan ka shiga cikin Google, zai ɗan yi searching, sannan misali akwai pin akan wayata. Bayan ya shiga zai kawo ka gurin nan, zai ce maka ka saka email ko kuma phone number idan kana da shi kenan. Idan kuma ya zamana baka da account, to dole sai ka yi creating account. Ga gurin da za ka yi creating account. Sai haka za mu shiga kai tsaye domin mu yi creating account. Bayan ka danna shi, zai sa maka idan business ɗinka za ka buɗewa, to za ka yi amfani da wannan. Idan kuma personally za ka buɗe, za ka yi amfani da personal use ɗin nan. To yanzu dai personally za mu yi amfani da shi, saboda haka za mu shiga for my personal use. Nan gurin yana nuna maka first name inda za ka saka sunanka, nan kuma yana baka last name, shi kuma optional ne. To misali a ce zan yi creating email ɗina ne wanda yake daidai da sunan channel ɗina, bari in bada misali. To zan saka misali Almakari, sai in zo nan gurin sai in saka Tech a matsayin kamar sunan babana ko sunan kakana. Idan na danna next, zai ɗan yi searching, sannan zai je gaba. Gashi nan ya kawo ni inda zan saka birthday ɗina, shi ma wannan wajibi ne. To idan ya bani gurin nan, zan saka misali, bari in sa January 1st, misali bari in sa 2001. Zai sa mun gender, misali ni namiji ne, zan saka male, in kuma mace ce za ta saka female. Akwai kuma waɗanda ba sa bayyana wani jinsi ne su, za su ce rather not to say ko kuma su saka custom. Sai da haka zan saka male, sai in danna wannan alamar next ɗin. Na danna zai kai na gaba. Za su bani sunayen da zan zaɓa. Misali kun ga sun bani Almakari Tech as username ɗina. Wannan username ɗin da shi za a yi amfani gurin tura min email, ba wai da sunan da na saka tun can farko ba. Misali zan iya saka asalin sunana a can, sai in zo in zaɓi kuma suna a nan gurin. Saboda haka wancan sunan ba shi za a yi amfani da shi gurin tura min abu ba, sai dai za a yi amfani da wannan username ɗin ne. Idan ba na son wannan wanda na zagaye ɗin, zan iya zaɓar wannan na sama. Idan kuma ba na son sa shi ma, zan iya creating Gmail ɗin ina address ɗina da kaina. To amma bari in zaɓi wannan na biyan, sai in danna next. Za su ce min in yi creating password. For example, bari in gwada amfani da misali, bari in saka Ahmad at, for example, bari in sa 4321 misali. Idan na danna, za su ce min save password akan Gmail ɗina. Kun ga yayi. In ina so in ƙara number waya, shine zai bani tabbacin ajiye idan zan dawo da account ɗina. Misali in ya bar wayan nan, shine zai bani tabbacin dawo da shi.
Amma idan ban sa number waya ba, bani da wata hanya da zan yi accessing account ɗina bayan ya cire. Sai in zo in saka "Yes, I'm in" misali, domin in ƙarasa wannan verification ɗin. In zan sa number kenan, in ba zan saka ba kuma sai in saka skip. To amma ni yanzu zan yi skipping. Ga su nan sun bani misali wannan ɗina, address ɗina, sai in saka next. Gashi nan na gama buɗewa, zan saka "I agree". Gashi nan yana yi, zai kai ni cikin abuna. For example, wannan shine Gmail. Gashi nan ya nuna. Idan ina so in gwada tura Gmail misali, to shine abin da zan nuna muku yanzu. For example, ina da normal Gmail address ɗina, ina da normal account ɗina, bari in tura da turawa zuwa shi wannan normal account ɗin nawa. Misali, bari in danna compose email. Nan za ka fara dannawa kai composing email. For example, idan na danna zai kawo nan gurin. Wannan shine account ɗin da nake ƙoƙarin tura email daga shi. Wannan kuma shine account ɗin da zan turawa. Wannan kuma shine akan abin da nake so in magana. Wannan kuma shine email ɗin da zan yi composing, abin da zan saka a cikin email ɗina. For example, bari in gwada mana da in mutum yana so a yi unbanning WhatsApp ɗin shi. Akwai wannan ɗinsu da suke amfani da shi, WhatsApp support. To amma ba zan saka WhatsApp support ɗin direct ba, amma dai za ku gane. For example, a ce su zan turawa, bari in gwada sa email ɗina. Duk da dai ku misali in kuna so a yi muku unbanning, email ɗinsu za ku sa, ba nawa ba. Wajen subject ɗin sai ku sa "Request for WhatsApp number unbanning". Sai ku zo wajen email, sai ku rubuta musu cewa "Hi, I'm requesting for my WhatsApp number unbanning kaza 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 bla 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 bla", for example. Sai ku danna wannan alamar send ɗin, gashi nan, sai ku danna shi. To ya tafi, kun ga ya sa send. To misali, kun ga ya nuna ya tafi. Idan na danna nan na je send, zan gan shi, kun gan shi, na tura wa kaina har ya tafi. To bari in gwada zuwa shi wancan ɗin ga ya zo, sai in danna, sai in je wancan account ɗin. Kun gan shi, ga abuna ya ƙaraso. To in sun buɗe shi za su same shi ne kamar haka. Ga message ɗin da na turo, ga kuma wancan account ɗin. Wannan shine hanya mai sauƙi da ake tura email, wadda idan ka tura email direct zai shiga. Wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar da za ka tura wa mutane email. Kuma baka da hanyar da za ka yi reaching mutane da yawa, musamman waɗanda suke ƙasashen waje ko kamfanoni, baka da lambar da za ka kira su, za ka iya nemo email ɗinsu a duk inda yake, kuma ka amfani da email ɗin ka samu ka tura musu saƙo har su iya reviewing su yi ma maganar da za su yi. Fatan kun ji daɗin wannan shirin namu. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai shigo cikin wayarku. Haka kuma idan kun ji daɗin bidiyon mu, kuna so ku danna mana like, sannan ku yi mana comment da abubuwan da kuke so mu ci gaba da kawo muku don ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Mun gode.